Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da alamar rigimar Aisha Humaira da Bana sai ta dangana da kotu. Ga duk mai bibiyar dandalin TikTok, abu ne mai yiwuwa ya taɓa karo da bidiyon jarumin Kannywood ɗin nan Bana da yake kalubalantar Rarara akan wasu al'amura na siyasa da suka haɗa su. Da yake zargin Rararan da yi masa ba daidai ba, wanda ya yi maganganu da dama wanda ciki har yakan haɗa da amaryan mawaƙin a yanzu, wato Aisha Humaira. Haka zalika, tun bayan auren mawaƙi Rarara da Aisha Humaira ake ta maganganu na ɓatanci ga ma'auratan da jefa zarge-zarge da dama da ake zaton Humairan za ta ɗauki mataki, ganin ba ta barin kota kwana, musamman kan abin da ya taɓa mutuntakarta. To amma sai aka ji tsohuwar jarumar ta yi kunnen uwar shegu da duk masu jifanta da maganganun ɓatanci, wanda wasu ke ganin ta yi hakan ne don kare darajar aurenta da kuma ganin na gaba ya yi gaba. Sai dai a wannan karan da alama an kai Aishan makura, domin kuwa ta fito ta yi wani rubutu na gargaɗi ga jarumi Bana kan wani bidiyo da yake bayyana Rararan ya kai amaryarsa maza suna tattaɓa ta, ciki har da shugaban ƙasa, inda ta wallafa cewa: Bana, ka sha yin maganganu marasa daɗi a kanmu, jifa-jifa muna gani muna kawar da kai, ba ma ce maka komai. To ina so ka sani muna duba zumunci ne, sannan ina duba sanayya da inda muka fito waje ɗaya ne, wato Maiduguri. Ina kyauta da san akwai sanayya a tsakaninmu, wataƙila ma mun san wasu daga cikin 'yan uwan juna. Ina mai baka shawara tare da baka wa'adin sati ɗaya ka janye kalamanka a kaina na cewa mijina yana kai ni wajen mutane suna tattaɓa ni, wanda maganar ta ƙunshi ma'ana da dama. Idan baka janye ba za ka ga sammaci, kuma zan nemi haƙƙina ne akan dukkan ɓata min sunan da kake yi. Duk da ina matsayin mata aure, hakan bai sa ka ji kunyan musulunci ba. Ina da matuƙar haƙuri, amma ka sani ba zan ɗauki wannan ba. Ina matuƙar yi maka kara, amma ka kafe ni so babu adadi, ka ci min mutunci. Ka yi min sharri kala-kala. Inda shi yana da haƙurin jure komai, to ka sani a gare ni akwai hurumin da idan aka tsallake ba lallai in ƙyale ba. Cikin mutuntawa da girmamawa, ka janye kalamanka. Idan baka janye ba, za mu haɗu a kotu. Ina da tabbacin baka san girman laifin abubuwan da kake aikata mana ba ne. Shi yasa. Amma da zarar ka bincika ka tambayi wanda suka san doka, za su warware maka komai. Idan kuma baka yadda ba, to ina mai tabbatar maka da cewa zan nemi haƙƙina da dukkan ƙarfina, insha Allah. Wanda suka san bani su tura mishi wannan saƙon. Sai dai fa, da alama bani wannan gargaɗi bai ɗauke shi a bakin komai ba, inda ya fito ya ƙara tabbatar da maganarsa. Wanda daga bisani wasu makusantansa suka saka shi ya fito ya ba da haƙuri, cikin salon ba da haƙuri na bai ɗaya, wanda hakan bai gamsar da Humaira ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Da farko iyayena daga kan mahaifina, ‘yan uwana, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Abokanaina, iyayen gidana, ogannina ta fuskar siyasa da kuma iyayen gidana na rayuwa da dai sauransu, da abokaina da dukka duk waɗanda muke mu'amala da su kuka kira ni a waya da waɗanda kuka zo kuka same ni. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Kuma insha Allahu, in Allah ya yarda, ba zan sake tankawa ko na ce zan yi wata magana ko duk wani abu da ya shafi mutanen nan. In Allah ya yarda ba zan sake involving a ciki ba. Sannan kuma daga ƙarshe, Sarki Ali Nuhu, Allah ya saka ma da alkhairi. Baka ƙasa, kana Germany, amma haka ka kira ni a waya muka yi maganganu. Kai ma ɗin baka taɓa faɗa min baƙar magana, magana mara daɗi wanda ka isa da ni, tabbas ka isa da ni, ko duka na zaka iya yi idan na yi abin da ba daidai ba. Shi yasa duk maganganun da ka faɗa min ba za su dame ni ba. So kai ma ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Kuma abin da ka bani, abin da ka bani ka ce na bawa wannan matar, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma duk abin da kake yi na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. So dan Allah jama'a, kowa ya yi haƙuri, kowa kai duka ma duka kowa kawai, kowa a yi haƙuri da Allah, kowa na ba da haƙuri.
Ko da ganin wannan, Humaira ta fito ta sake wallafa wani rubutun inda ta ba da sharaɗin lalle sai ya kama sunansu, ya ba su haƙuri, kamar inda yake kama sunansa yana ci musu mutunci a bidiyonsa. Kana ta ƙara da bashi wa'adin awa 24 da ya tabbatar babu wani abu da ya shafe su a shafinsa. Sai dai maimakon ba ne yayi hakan, sai aka ji shi yana wani bayani cewa yaran su Humairan sun fara yi masa barazana.
Akwai abin da ya faru da ni a daren yanzun nan, a yanzu da nake magana ƙarfe 11 saura. Ina so jama'a ku sani, ku shaida duk abin da ya same ni, duk abin da ya faru da ni, wallahi wayannan mutanen ne. Wallahi, kun ga wannan rigimar, kun ga wannan abu da yake faruwa, yanzu na tabbatar da cewa lalle zan ɗaure ɗamarata, da ban ɗauki abin haka ba. Na shigo gidana, ko da yake ishun gidana ba wani abu ne na faɗa ba, amma tabbas akwai tarkon da aka mun wanda na riga da na tsallake. Ni namiji ne, idan namiji, idan mutum ya isa, idan kun isa, ba aikowa kuka yi ko kuka turo yaran ku na Maiduguri ba, idan kun isa, dan Allah wani ɗan halak ya facing dina face to face ina gani mana, har sai an zo ta gidana ko kuma sai an zo an fake. To shikenan jama'a, kowa ya san abin da ya faru a cikin kwanakin nan, kowa ya sani. Ko da ba na raye daga yanzu zuwa ko da yaushe, ku sani, kun san waɗanda suka cutar da ni, kun san waɗanda suka ɗauki rayuwata. Kuma ni namiji ne, asalin namiji ne ni, babarbare namiji. Na rantse da Allah idan ku maza ne, ku yi facing ɗina, amma ba wai ku riƙa turo yaranku ta bayan fage ko kuma ta gidana, ko kuma a'a na shigo gida na ga alamun ana ƙoƙarin shiga falo na, ko kuma a'a na ji motsi, duk wannan ai da sauranku har yanzu ai. Na yi bidiyo, iyayen gidana da iyayena da babana da dai waɗanda suka isa da ni sun sa ni na yi bidiyo na ba su haƙuri. Ba fa ku na ba wa haƙuri ba fa, ku sani su iyayen nawa na gidana da masoyana ku na ba wa haƙuri akan abin da ya faru. Ko? Ina tunanin wannan abin ne ya ba ku dama ku cutar da ni ko? To shikenan, shege ka fasa. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ku zo ku ɗauki rayuwata tunda ku kuka halicce ni. Wallahi, wallahi na raina wayonku, na raina tunaninku. Haka jiya ku wasu suka kira ni, wasu yaranku suka kira ni, wallahi sai sun kashe ni, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Ga number nan na yi saving. Za ku kashe ni, fine, ku kashe ni. Idan kuka kashe ni, ku kada ku rayu a duniyar. Wannan bidiyon da na yi a tsawon cikin daren nan, jama'a ku zama shaidu. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya zama shaida, ko da ba na raye ga halin da nake ciki. Na rantse da Allah, kun ji, na rantse da Allah, wayannan mutanen suna nema na da sharri. Yanzu ba maganar wai kotu ko shari'a ake ba, a'a, yanzu neman rayuwa ta suke yi. To ku sani duk abin da ya same ni, ko ba na raye, na tabbata za a ɗau mataki akan wannan abin. Kuma insha Allahu tun a duniya gaskiya za ta yi halinta. Kuma ni dama ban ce wai wani ne gatana ba, Allah ne gatana. Wallahi Allah ne gatana. Kuma ku kalle ni, idan ina tsoron ku, idan akwai tsoro a idanuna ko shakku, Allah ya tsine min albarka. Wallahi ba na tsoro, wallahi shege ka fasa.
Jama'a sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan dambarwa, inda wasu ke ganin Humairan bata yi musu ma daidai ba, da ta tsaya tana jiran sai ya fito ya bata haƙuri. Inda wasu ko irin sai da Sadiya Haruna suna ganin ai ba ne yayi ƙoƙari ma a matsayinsa na babarbare da ya karya billansa ya bata haƙurin ta wannan sigar. Duma juma gani wai an hana tsohuwa shiga mota. Hausawa kan ce faɗa da gaskiya tsoro ne. Ai ko bana ya cika mara tsoro. Shin kuna ganin banan zai fito ya ba da haƙuri yanda ya dace, ko sai lamarin ya dangana da kuliya?
A karon farko Aisha Umar ta yi abin da bai mun ba ko bai mun daɗi ba. Wannan ɗan iskan mutumin ya daɗe yana ci maku mutunci, yana cin zarafin ku, yana shiga gonar da ba tasa ba, yana ƙazafi da ƙage. Kun zira masa ido kun yi shiru. Ba don komai ba saboda bai kai a kula shi ba. To amma yanzu ya shiga wani shafi da ya kamata a ci kutumar ubansa. Ya mutumin da ya taɓa personality ɗinki, ya shiga sabgar mijinki da aurenki, yake nuna kamar mijinki yana kai ki gurin da bai dace ba, ana abin da bai dace ba, wai ki tsaya kina bashi wa'adin sati ɗaya, ba hajiya. Kai kuma ba na dan bura ubanka, tunda kai ba dan halak ba ne, baka san darajar aure ba, ba a haife ka ta hanyar Allah ba, ba a haife ka ta aure ba, baka san sunna ba, baka san darajar komai ba. To a wannan lokacin ya kamata ka gane cewa Allah ɗaya ne a ci uwarka, tunda kai jaki ne, daƙiƙi ne, banda kai dabba ne, uwarka bata san, bata baka tarbiyya ba, gidanku babu tarbiyya. Ana magana kana magana cewa mijinta yana kai ta gurin da ake abu nan, wa iyazu billahi. Taran dai hauka ne? Ko dan ka shiryo gido ka zo su taimake ka, sun gano cewa ƙarya kake yi, an ƙi ka zo kana wannan magana, tunda kai dabba ne, jaki ne.
Ban taɓa sauraron ka ba tun da kake jahilcin ka, saboda ni gani nake kamar in na kula ka ƙara ma trending zan ka kai kenan. Kuma kai jaki ne, kowa ya san dabba ne kai, ni ko ta yanzu ina kula ka. Amma a wannan kan ya kamata a ci uwarka. Ya kamata ka gane cewa kai ba kowa ba ne ba a media. In ma kai magana ba ta kai matsayin kowa ba. Saboda jahilci yana damun ka. To bari ka jin gaya maka, wallahi wa'azin sati ɗaya nan ma gaibi ne, ba sati ɗaya aka baka ba. Mu ba mu baka sati ɗaya ba, ajiya mun janye, wallahi sati ɗaya nan gaibi ne. Ka jira za ka ga sakamakon abin da zai biyo, wallahi sai kai da na sani da baka taɓa yi ba, tunda kai dabba ne kuma jaki ne, kuma za ka ga matakin da za mu ɗauka insha Allah.
Magana ta gaskiya, mutane ba ku san gaskiya. Wannan bawan Allah, ta za ku ce ya fito ya je ya ba wannan yarinya haƙuri? Wallahi san wannan ba darajar shi ba ne kuma ba mutuncin shi ba ne. Haba. Ya yi magana ya ce yana da hujja. Allah na tubo, mai kotu su je kotun mana. Karkari dai a ce an daure shi. Ana daure shi, iyalan shi da wasu abubuwa, insha Allah duk ƙoƙarin da za mu yi za mu ci gaba da kula mashi da su. Sannan kuma na ji ya ce an kai mashi hari. In Allah ba wayanda suka kai mai harin sa'a sun kashe shi, insha Allah ƴaƴan shi ba za mu bari su wulaƙanta ba, za mu tabbatar mun karɓe su. Mun danka su hannun ƴan uwan shi. Kawai kawai da rigima ta kunno kai, ku je ku nemi abu. Yau yau fa aka fara rigiman nan. An gama da talawan tarayon, aka zo ta mai bushiri aka gama, aka zo ta shugaban masana'antar tace fina-finai, aka zo ta Kabiru Lagos. Sannan yanzu an zo ana ta zaman banza a TikTok ba wata rigima. Kawai daga abu ya kunno kai ku ce wai ya janye.
Yanzun nan na ci karo da posting ɗin Aisha Humaira inda ta yi rubutu tana cewa bana ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, kamata ya zo ya kama suna kamar yadda ya ambaci sunansu yana aibanta su, sannan kuma in ya kama suna ya ba da haƙuri sai ya zo kuma ya goggoge duk wani abubuwanta da namijinta a page ɗinsa. Sister Aisha, idan babu wanda zai dube ki ya gaya miki gaskiya, ni zan gaya miki. Ba na yayi ƙoƙari. Do you know how it takes? Kin san waye kanurin mutum kuwa? Kin san waye dan Maiduguri? Ya kamata ki sani ke ma yar Maiduguri ne. Ya ajiye pride ɗinsa, ya ajiye wannan taurin kanmu namu na Maidugurin. Ya zo ya ce miki ki yi haƙuri. Kai, ba ma ke kaɗai ba ma ya ba da haƙuri. Har da masoyanki ga baki ɗaya, wato mu masoyan Dauda Kahutu Rarara ga baki ɗaya ya haɗa ya ba da haƙuri. Kuma he said it in his video that he will never talk about you people again. So why are you bringing this? Ni a tunanina you don't want all those social media saga, but what's the meaning of this thing, this write-up that you just did? Please let bygone be bygone. Ya yi ƙoƙari. Duk da cewa abin da ya yi bai kyauta ba. Ki duba daga yin wannan bidiyon, daga wannan rubutun da kika yi. Masoyan Dauda Kahutu Rarara da masoyanki nawa suka ciwa bana mutunci, suka ciwa iyayensa mutunci. Masu shawara akwai har da mu a ciki. Masu shawara, masu cin mutunci, masu wai duk an masa. Amma duk bai duba wannan ba, manya sun same shi sun, how will I say it, sun sa shi, sun nuna mishi da ya what he did is very wrong. Kuma ya zo ya ba da haƙuri, what else do you want? Zance sannan kuma kina maganar mijinki, abeg allow your husband to speak for himself. You are not his only wife. Ba ke kaɗai bace matansa. Kuma ba za ki ce ke kaɗai bace kika fi son sa a cikin matayensa, okay? So in dai maganan kan mijinki ne ya cire hotonsa, allow your husband to talk for himself, I beg my sister. Shi namiji ne. A matsayinki na matan aure ma abin da kika yi nan ma shi ya kamata yi. Amma da ke bai yi ba, ke in kin yi, eh, kin yi ƙoƙari, is your right. Amma ya zo ya kama suna ba haka ya kamata ya ba da haƙuri. It's like pride don dey enter the thing, no. Ah ah, shu. Wetin be this? Abeg, dukkan mu 'yan Maiduguri ne. Mu daina ba wa kanmu kunya. A'a, haba. Dan Allah kowa ya yi haƙuri yo. Most especially ke. Cin da an riga da an tankwasar da bawan Allah nan, yana da taurin kai, ko ba a gaya miki ba, daga kalamansa za ki sani. Ni yanzu ba haƙurin aka ce in bayar ba lokacin da Rarara ya tsaya min da nake prison, ba haƙurin aka ce in bayar ba, na ce ba zan ba da haƙurin ba. Kin sanya muke 'yan Maiduguri, ba sai an gaya miki ba. Kin sanya muke.
Haƙurin naki badawa, na ce duk abin da zai faru ya faru. Amma manya sun zauna sun mishi magana, waye menene, da girman shi da iyalansa da 'ya'yansa da abokanayensa da izzansa da komai. Ya ba da haƙuri. Kuma kina ƙoƙarin cewa ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba. Ai duk mutum mai ilimi idan ya kalla bidiyo ɗin ba da haƙuri na bana, ya san da cewa abu ya riga da ya ƙare. But why bringing ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, mijinki kaza? Allow your husband to speak for himself, I beg, my sister. Okay? Ba, maza ba su babu ruwansu. Kar ki sha mamaki gobe ki gan shi Rarara inda bana suna caccabkewa ana ba da hannu, kuma sun zo aiki ya kara haɗa su. Duniyan nan babu komai a ciki. Don Allah mu cire duk wani izza da girman kai da wani abin da yake kanmu. Mu fuskance gaskiya kawai. It's not nice what you did. So I have to address you this night before I sleep because I'm just seeing the post right now. It's not fair. Guy nan ya ba da haƙuri. He accept the fact that yes, he made a mistake. Mutane masu daraja irin su Ali Nuhu sun shiga cikin case ɗin, sun mishi magana, kuma ya kira sunansu ya ce daga yau ya daina magana akan ku. What else do you want? I think komai ya wuce. Let bygone be bygone, please, okay? Love you, baby girl.
Ni fa akwai abin da ba gane ba, ba na fa ba haƙuri ya bayar fa.
Bye.
Ina fa so in fahimtar da mutane, ba na bai ba Aisha mai haƙuri ba, ko bai ba Rara haƙuri ba, ko bai janye kalamansa ba. Wannan abin da ke so mutane su sani. Bai ba da haƙuri ba, bai janye ba. Saboda haka in za ku ɗauki matakin, ku ɗauka da hujja. Yawwa. Bidiyon da kuka yi da wannan wa yake da suna Altalafi, bidiyon da kai da bana da shi da mara bidiyo mara amfani duk ɗaya. Domin wannan bidiyon babu wani janyewa, ba wani ba da haƙuri a cikinsa. Ku je ku babata da shi, in cinyewa za a yi a ji a cinye shi. Haƙuri dai bai bayar ba, janye kalaman ko bai janye ba. Kuma ga abin da Aisha Umar ta ƙara maimaitawa. Ga kuma abin farko.
Bana wallahi kada ka ba Aisha Humaira haƙuri. In dai ka ba Aisha Humaira haƙuri, ka zubar wa kanka mutunci kuma ka zubar wa kanka daraja a idon duniya baki ɗaya. To bana, na san mutane da dama sun kira ka sun faɗa maka wannan maganan, wato yan zigi kenan, suna ziga ka da irin wannan maganan. Ai yanzu idan ka janye kalamanka, Aisha Humaira ta ci galaba a kanka, kuma mutane ba su ɗauke ka kai kana da gaskiya ba. To bana, duk wanda ya faɗa maka wannan maganan so yake ya ganka cikin biyun nan ɗaya. So yake ya ga iyalanka cikin masifa, so yake ya ga ana sintiri ana kai maka abinci gidan yari. Wallahi abu guda biyu ne, banda wannan ba wani abin da zai faru da kai. Bari in ga maka gaskiya. Tun kafin a zo ana cewa bana ai haƙuri Aisha Humaira, ki bar bana, bana ka janye kalamanka. Aisha Humaira na farko ba kaman da take ba. Dalilin da yasa na ce maka kaman ba da take ba, da ba ta da aure, yanzu tana da aure. Kamun za a iya kama ka da cewa fa ka kafe hoton matan aure kana faɗan wasu maganganu wanda ba shi ba. Kaddara ma maganganun shi ne, za a ce me yasa ka kafe hoton matan aure kai magana akan ta? Da in ka kafe, you are right, ba ta da aure. Yanzu kuma tana da aure, me za ka ce matar mutum? To sabida haka ina mai baka shawara, duk da ko shawarar nawa na san ba ɗauka za ka yi ba, za ka iya cewa ni ma ɗaya daga cikin yaran Rarara ne. To ka je ka tambayi mutanen da za ka tambaya in ni ɗaya daga cikin nema, in ni ba ɗaya daga cikin nema ba, mutane sun sani. Wannan iya gaskiya ne na hango maka, kuma ban so in ganka cikin masifu, shi yasa na baka wannan shawara. Kuma ka bari sai ya kai kwana 5 ka fito ka ba da haƙurin. Ka gane? Tun da sati ɗaya ta baka, ka bari sati ɗaya yana fara cika, ana kai kwana 6 ka fito ka ce na janye kalamai na, ku yi haƙuri, ni wanda kuka yi mun na yafe muku, wanda kuka yi mun kuma ku yafe mun, magana ta ƙare. Shikenan. Kar ka yarda akan wannan abin, billahi allazi la ilaha illahu, ba na ku tafi kotu. Ina mai shawartanka. Kuma kaga ta maka gargaɗi, ta ce idan aka fara wannan abin babu wai zancen kai dan Maiduguri ne, ita dan Maiduguri ne, duk za a je a gefe. Ta rubuta bayani na hankali kuma ka karanta ka gamsu. To saboda haka Allah ya kiyaye kuma Allah ya rufe asiri. Aisha Humaira, Allah ya fuci zuciyarki, ba na kai kuma Allah ya baka haƙuri, komai ya wuce, ku zauna lafiya. A mazauni na ni Alhaji Garba mai Burabusko wanda yake Maiduguri.
Bana ya fito Ya ba da haƙuri, sai dai ya ba da haƙurin da bai gamsar da Aisha Humaira ba. Wannan dalili ne ya sa ta ƙara wallafa wannan rubutun, tana cewa ya fito ya ambaci sunansu, sunanta da sunan mijinta, sannan ya ba su haƙuri. Sannan ta mai iyaka da kafa hoton mijinta, ko da yabanta zai yi, ko da yabansa zai yi. Allah ya sa mu dace. Bana a buɗe, ambace sunanta, ka ambaci sunan mijinta, ka ba ta haƙuri. A karo na biyu na ƙara buɗe ka, ambaci sunanta, ka ambaci sunan mijinta, ka ba su haƙuri.
Kar ka sake ka biye wa 'yan comment section. Kaga 'yan comment section? Na rantse da Allah za su kai ka su baro ka. 'Yan comment section sun kai mutane da yawa sun baro su. Daga zarar an kama mutum, sai 'yan comment section su yi luku, sai su tafi kuma wani case ɗin, sai su je su fara October ta zo da kyau. October ta zo da kyau, November ta zo da kyau. Ka rabu da 'yan comment section fa. Duk su suke kai mutane su baro su. Don haka fito ka ba su haƙuri. Sannan ita kanta Aisha Humaira kuma na tagging ɗinta mu buɗe ta. Aisha Humaira, ke yanzu matar aure ce. Ki tuna mutunci da darajar da Allah ya ɗora miki. Ki yi haƙuri, ki daina bin mijinki yawon kamfen ko yawon wajen 'yan siyasa. Ki yi haƙuri, yanzu ba da ba ne, yanzu kin girma, akwai wani mutunci da daraja a kanki. Ki yi haƙuri. Mijinki yana da rufin asirin da zai iya miki komai na rayuwa. Komai na rayuwa mijinki yana da rufin asirin da zai miki. Ina miki nasiha ne, ina buɗe ki ne a matsayina na musulmi ɗan uwanki, wanda na san da yawa ko yaranki ko yaranku da suke muku harkar midiya ba za su iya baku wannan shawarar ba. Amma ni na baki wannan shawarar, dalilin me? Saboda abokan adawa ne a baya. Ni yanzu bana adawa da ke, ke ba 'yar siyasa ba ce, amma har gobe ina adawa da Malam Dauda. Malam Dauda, ka tuna kai tsohon ƙolo ne. Ka tuna tarbiyya ta tsofaffin ƙolawa yacce suke da kishin iyalinsu. Ka tuna cewar wannan matar matarka ce, sannan ka zama kana da kishinta. Addini ya zo mana da kishi babana. Dan Allah dan Annabi ku haƙura. Duk wani yawo waje in ba wai danginku ko wannan ba, ku haƙura, kar ku je tare. Ina ba ku shawarar nan ne fa saboda na san hatta yaranku na kusa da ku ya sun ba za su ba ku shawarar nan ba. Amma dai ni na buɗe ku ne, na ba ku shawara with one mind. Ruwanku ku ɗauka, ruwanku ki ɗauka. Amma dai ba na ka fito ka ba su haƙuri a wuce wajen, dan Allah dan Annabi. Allah sa mu dace.